Taghutun ne min tawaghit hadhihi al-umma, ya halakar da al'umma masu yawan gaske, maɓannaci ne na gaske, da'iyun da.
Yawa, salamu alaikum al'umma. Ni ba wa'azi na zo ba, ba aƙida na zo karewa ba, ko wani manhaji, ko wasu salafiya ko kadiriya ko Tijaniya ko wane ne. Magana ce za mu yi ta hankali. Wannan babin da wannan malamin ya yi magana, malami ne wanda malami ne, ina ganin mutuncin shi, ina girmama shi ko dan shekarun shi, kuma malami ne wanda yana karantarwa bisa kai da tafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna. Amma kuskuren da wannan malamin yayi, ina son kuma ku saurari wannan kuskure na Abul Fatah shi kuma da.
Ku bar wa Allah hukuncinsa, in ya ga dama ya gafarta musu, in ya ga dama ya babbake su a jahannama. Ƙarya ne, ba shahada suka yi ba, ba wani shahada. Mutane nawa aka kashe a Zamfara, Maiduguri, duk ba ku je sun yi shahada ba sai akan waɗannan.
To abun tambaya a nan, wannan Abul Fatahin suna daga cikin makasudai waɗanda suka buɗa waɗannan babuka na cima waɗannan manya-manyan malaman mutunci. Abun da ya ja hankali na har na zo na wannan magana, wannan malamin shi ɗan Agadez ne, ɗan Nijar ne. Ni ina kira da hukumominmu na Nijar, kas su yarda, kas su yarda, kas su yarda a buɗe babi a cikin ƙasar mu ta Nijar na cin mutuncin manya-manyan malamai in sun mutu. Dan saboda inda illar take, kaga shi ya ci mutuncin Sheikh Tahir Bauchi. Sheikh Tahir Bauchi yana da jikoki a Niger, yana da ɗiya a Niger, yana da mata a Niger, yana da ƴan uwa a Niger. Ranar da shi wannan malamin zai zo mutuwa, ko ranar da wani daga cikin malaman Izala ko Ahli Sunna ya zo mutuwa shi ma a Niger, kaga dole su ma za su yi irin martanin da shi wannan malamin ya yi, wanda malami ne ɗan Niger ne, ɗan Agadez. To wallahi yana da kyau hukumomin Niger su ɗauki mataki akan wannan malamin tun yanzu, su taka mishi birki. Dan saboda mu wannan bila'in na cin mutuncin marigayen malamai, wallahi ba mu son a buɗa shi a Niger. An san mu da karrama mutane, an san mu da girmama mutane, suna raye ko suna mace. A ɗauka ma Sheikh Tahir Bauchi ba musulmi bane ba, iya zuri'a da jikoki da ayyukan alkhairin shi waɗanda mun ka gani a zahiri, bai dace ba shi wannan malamin da waɗansu daga cikin malamai su ci mutuncin shi. Haka Sheikh Abdulaziz Dutsen Tanshi, haka marigayi Albani, haka marigayi Sheikh Jafar. Ya kamata hukumomin wallahi su ɗauki mataki akan waɗanga abubuwan. Allah ya samu dace.
Irin halakakken tsohon ga da ya mutu shekaran jiya, Dahiru Bauchi, wanda muna farin ciki da mutuwar shi. Taghutun.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Sannan bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Wannan bawan, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo, wannan bawan Allah wanda ake ce ma Habibullah, na yi kitiɓis da ainihin wannan bidiyon nasa. Kuma gaskiya wannan bawan Allah, bawan Allah ne wanda ya iya mu'amala da mutane, bawan Allah ne mai hankali, mai hangen nesa, ɗan uwa mai albarka. Kuma wannan shawarwarin wallahi ya gaya ma mahukuntan Nijar gaskiya, kuma ya faɗi gaskiyar shi akan duk abubuwan da ya yi hasashe. Wallahi ya faɗi gaskiyar shi. Saboda haka yanzu shawara ta rage ma ma'aikatan Nijar su kalli wannan maganganun na wannan bawan Allah da idon rahama, su kalli wannan magana ta wannan bawan Allah da ainihi hankali na faɗakarwa, domin abin da ya faɗa gaskiya ne. Wannan malamin na taɓa maganganu a kansa, kuma wannan malamin ɗan jihar ne, ɗan Nijar ne, a Agadas yake. Sannan ni kaina na taɓa bidiyo a kansa lokacin da ya fito yana cewa duk a cikin mawaƙan da aka taɓa yi a duniya, shi bai ga mushrikin mawaƙi ba irin ainihi Fada Bege. A lokacin na fito na yi masa raddi. Kuma ba da daɗe wannan ba, kamar dai bai wuce irin ko shekara ba ne, ko ya kai shekara ko bai kai shekara ba, ko watanni ne, ya fito ice da ya rungumi duk wani ɗan bid'a irin su Ɗahir Bauchi, irin su Maɗatai, su waye, su Ibrahim Makari, kwanda ya rungumi karuwa. To yanzu kuma gashi a Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya rasu, ya komo yana faɗin maganganu na ɓatanci, yana cewa ya yaɗa shirka, ya yaɗa kafirci, ya yi kaza, ya yi kaza, yana faɗin cewa shi ɗagutu ne, bauta ake yi masa, menene, maganganu marasa daɗi wa'anda yake faɗa. Ina tunani cikin wannan magana? Wannan wani irin karantarwa ne? Wannan ba karantarwa ba ce, ba kuma haka ake da'awa ba. Kuma sannan Duk wannan zafin da kake da shi na aƙida, ba ka da wuta, ba ka da aljanna, kuma Allah bai turo ka wajen mutane ba, kuma maganganunka ba hujja ba ne, kuma baka san ɗan wuta ba, baka san ɗan aljanna ba. Allah maɗaukin sarki shine ya sani. Baka san shiryayye ba, baka san ɓatacce ba, baka san matsayin mutum a wajen Allah ba, ko matsayinka a wajen Allah ka jahilce shi, wallahi baka sani ba. Babu wani abu guda ɗaya wanda ka isa ka yi ma al'umma ko ka yanke mata hukunci. Komi da ka sani na Allah ne. Allah shi ke shiryarwa, shi ke ɗaukakawa, shi ke ƙasƙantarwa, shi ke dare, shi ke rana, shi ke ba da lafiya, shi ke ba da rashin lafiya. Allah shi ake yi ma bauta, ba kai ba. Babu wani abu. Saboda haka babu ruwanka idan mutum ya rasu, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, in za ka iya aikatawa to ka aikata, in ba za ka iya bin sunnar Manzon Allah ba ka yi shiru ka bari. Manzon Allah a sunna cewa yayi, ku kame daga barin munanan ayyuka na mamatanku, domin su sun sadu zuwa ga abubuwan da suka aikata. Wannan shine koyarwar manzon Allah a sunna. Kaga kai baka kame ba, duk da shi wannan shehin ba mummunan aiki yi ba, ya samu yabo a duniya, ya kuma yi ma Alƙur'ani hidimar da kai ba za ka iya ba har abada, ya karantar da al'ummar da har abada kai ba za ka iya karantarwa ba, ya taimaki al'ummar da har abada kai ba za ka iya taimakon wannan al'ummar ba. 1 bisa 10 abubuwan da ya yi hidima wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka ana babbaka giwa, wa ka jin ƙamshin ɓera? Haba mana, giwa ta wuce ƙananan karnuka sai haushi. Ya za ka iya da wanga bijimin malami? Ko ‘ya'yansa da yawansu aka lissafa su, wallahi sun yi ƙarfinka a ƙur'ani, sun fi ƙarfinka a tafsiri, sun fi ƙarfinka zunzurutun ilimin da tauhidi, wallahi sun fi ƙarfinka. Sannan a gefe ɗaya, kamar yadda shi Habibullah ya faɗa, mahukuntan Nijar, mun sani ku mutane ne masu sani ya kamata, mun sani ku mutane ne masu dattaku, mutane ne wanda sun san abin da suke yi, kuma mutane ne wanda suke shirye kowane janibi su toshe wata kafa wadda za ta zama ƙasarsu, wadda za ta kama ƙasarsu ƙasƙanci, ko wani abu wanda zai kawo ma ƙasarsu alaƙaƙai. To wallahi yadda kun kai ma Albanin Nijar, wallahi wannan ya kamata ku ɗaukan masa mataki. Abu tun yana ƙarami ake ɗaukan mataki akan shi, in ya girma kama a shawo kan wannan abu, wallahi sai an ji jiki, sai an wahala. Wannan mutum tun yanzu yana fitowa yana zagin mutane wanda yake a Nijar ɗin fa akwai 'yan ɗariƙar Tijaniya, akwai masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai magoyan Ɗahir Bauchi. Kamar yadda Habibullah ya faɗa, yana da ainihin mata a Nijar, yana da ainihin jikoki, yana da mabiya, akwai wanda suke mabiyansu ne a abin da ya shafi addini, shugabansu ne. Kaga dole su ji zafin abin da wannan yake musu. Yayi a fadar bege, yayi a Dahiru Bauchi, a Sheikh Dahiru Bauchi, na cewa da ya rungume su wanda ya rungume karuwa. Yanzu ya rasu, ya dawo yana yi. Wallahi mutanen nan tun suna shiru, akwai lokacin da zai kai su ga bango na yadda wallahi ba za su yi shiru ba, za su fito su dinga ramawa. Daga sun fara ramawa to lamari ya fara ɓaci. Hausawa sun ce kokuwa in ta fara kayi to lamari ya fara ɓaci. Saboda haka wallahi kwanda ku tashi ku taka ma wannan bawan Allah birki. In ba haka ba, abin da kuke gani a arewacin Najeriya wanda ya zama mana masifa, ya zama mana alaƙaƙai, ya zama mana fitina, ya zama mana rashin tsaro, mu yanzu babu ma abin da ya fi damu mu irin wannan rikita-rikita ta addini. Wa'annan su kafirta wa'annan, wa'annan su kafirta wa'annan, wa'annan abin da su zagi mutanen da suka mutu, wa'annan su rama. Yanzu fa haka abin ya komo. Wallahi Kirista sun koma gefe ma dariya sun yi mana. To yanzu wannan abin da kuke gani yanzu bai zama muku izina ba? Abin da yake faruwa a arewacin Najeriya bai zama muku darasi ba? Ku kar ku manta fa, da Najeriya da Nijar tamkar ɗan jumma ne da ɗan jummai, kamar ƙwaryar sama ce da ta ƙasa, kamar Jamila ce da Jamilu, kamar hannun dama ne da hannun hagu, kamar ido ne na dama da na hagu, kamar ƙafa ce ta dama da ta hagu. Duk inda ta dama ta taka, hagun ma na za ta zo ta taka. Saniyar gaba ce da ta baya. Duk abin da ya tasiri a Najeriya, in ba ku yi hattara ba, wallahi sai ya tasiri a Nijar. Irin wannan abubuwan da kuke gani ƙanana suna tasowa daga malaman Nijar, daga irin, ko da kar in ɗau alhaki in ce malaman Nijar, irin dai wannan mutum, tunda malaman Nijar ba su suka yi ba, ba ruwansu. Wannan mutum dai shine wanda yake fitowa yana faɗin miyagun maganganun da ba su kamata ba. To wallahi ku taka mishi birki, kamar yadda kuka ji Habibullah ya faɗa. To wallahi ya faɗa muku gaskiya. Mahukunta, ku tahi tsaye, wallahi ku tsaftace ƙasar ku, kar ku yarda da wannan abu.
Babu wa'anda suka ɓata mana arewacin Najeriya a yanzu ya lalace, ya yi dama-dama irin maluma. Su ne lamba ta ɗaya wallahi. Sannan masu biye musu sai 'yan siyasa, na uku sai sarakuna. Wa'annan ba wanda suka cuci arewacin Najeriya, suka cuci al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wa'annan mutanen guda uku: maluma, sarakuna, 'yan siyasa. To tunda Allah maɗaukin sarki ya kawo ku, ku masu kishi ne, masu son gyaran ƙasa, masu son ƙasa ta ci gaba, masu son al'umma Annabi ta ci gaba, masu son al'umma Annabi Muhammad ta zauna lafiya, to wallahi ku taka ma ire-iren wa'annan malaman birki. Yanzu ku duba, ya ishi abin kunya, duk midiyan nan zagin wannan malama ake, har wa'anda ba musulmai ba mun gani sun post ɗin shi, sun kafe shi, suna zagin shi. To yanzu a wannan koyarwar ce zai iya gamsar da mutane? Yanzu wannan koyarwar, mummunar koyarwa, addinin nan naka ne. Shi kanshi Allah ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce mishi: "Ud'u ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana." Kai kira zuwa hanyar ubangijinka ta hanyar wa'azi mai kyau, ta hanyar hikima da wa'azi mai kyau. Da shi ne zaka ɗauko kan al'umma. Al'umma lallaɓa ta ake yi, a tusa mata ruhi na addini, ba da kafirtawa ba, ba da zagi ba. Me ma'anar da'awa? Kiran mutane kake yi su zo su ji saƙon Allah, su zo su ji abin da Allah su ya ce. Kana kiran wa'anda ba musulmi ba su zo su musulunta. To wannan irin munanan ɗabi'un, waye zai zo gunka? Me zai yi in ya zo? Ya koyi tarbiyya ko koyi a ɗaura kashi ko a lalata igiya? Saboda haka wallahi mutanen Nijar, ku tashi tsaye, kar ku ba da ƙofa. Wallahi muna goyon bayan ku 100% tsakani da Allah. Wannan za su jefa ma al'umma masiba wallahi sun matallahi. Muka arewacin Najeriya ya lalace tsakani da Allah. Saboda haka ku yi hattara da irin wa'annan mutanen, kar su kawo muku musiba a ƙasa. Addini dai ga malama nan a Nijar suna karantarwa, masu da'awa, wanda an na zaure suna koyarwa, wanda a jami'a suna koyarwa, amma irin wagga mummuna koyarwa ta zagi da cin mutunci, wallahi ka koyar da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi cewa ku dinga ambatan kyawawan ayyukan mamatanku, ku kame daga barin munanan ayyukansu. Kuma sai Dahiru Bauchi, irin al'ummar da ta musulunta a hannun shi, in an kasa ta kashi 10, wannan mai babatin ko mutum ɗaya kila bai musulunta a hannun shi, amma yake zuwa yana ta maganganun da ba su dace ba. Wallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron gamanka da Allah, ka ji tsoron gamanka da Allah. Saboda haka inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadi. Allah shi ya san wanda yake batacce akan hanyarsa, shine mafi sanin kuma wanda yake kan shari'a. Kai baka san komai ba, wannan lamari ne na Allah, waye kai? Kuma ma shi Allah ya halicci kowa ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Duka halittu aljan da mutum ba mu halicce su ba sai dan su bauta ne. To tunda bauta Allah ake yi, babu ruwanka. Hatta manzanni Allah cewa iyarwa ne, shari'a ba ta a hannunsu. Wa hal ala rusuli illa al balagul mubin. Isarwa kawai za su yi. Manzo Allah, wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Ba komai, shi kanshi manzo Allah isar da sako zai, babu daɗi babu ƙari. Ya isar kuma ya mana bayani da bayanin shi ingantacce, shine hadisan manzo Allah wanda suka tabbata. Amma kai me taka a ciki? Shi kanshi Annabi Muhammad bai iya shiryar da duk wanda yake so. Allah ya ce mai: "Innaka la tahdi man ahbab walakin Allah yahdi man yasha." Baka iya shiryar da duk wanda kake so, Allah ke iya shiryar da wanda ya ga dama. To menene naka a ciki? Iyakaka kai wa'azi, wanda ya ga dama ya yi imani, wanda bai ga dama ba ya bari. Ka iyar da sako, shi kenan. Shi ma manzo Allah cewa: "Ballighu anni walau ayata." Ka isar da sako na ko da aya ɗaya ne ka je ka isar mu wanda bai sani ba. In kai wa'azi mutane ba su amsa ba, kai dai ka iyar. Su amsa ko ka su amsa, wannan ya rage nasu. Amma ba ka taso ka zo kai ta cin mutuncin mutane ba, kana zagin su duk mai da'awa, wai da sunan da'awa. Wannan wace irin koyarwa banza da wofi ce? Ka ɗauki littattafai na addinin musulunci, babu su ne ka sa su, tun daga kan Kitabul Akhdari ko Qawaidi, abin da ya kai muku duk littattafai ne wanda zaka koyar da mutane tsakanin nan, irin su Iziya, su Risala, su Ishmawi, su Askari, su Bin Ashir, su Bin Rashid, su Misbahu Sadi, su Aqrabul Masalik, su Mukhtasar, har Mudawwana, duka littafai ne wanda zaka koyar da mutane wanda za su san addinin su. Babu tafsirai ne? Babu kutubul abin nan ahadis ne? Ba za ka je ka ɗauka ka zo ka dinga koyar da mutane ba, sai ka zo kana ta shirman banza, kana zage-zage da cin mutunci. Haka ake yi? Wannan shine malinta? Dai da mu Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Salam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, da Allah ku dan ban aron kunnen ku na minti 2 na zane wannan bidiyon, kuma da Allah ka bani gudunmawa na partage.
Malakin bidiyo da Allah dan Annabi, na ga wani abu yana wa matasa, wasu dan yi magana akan shi. Ni ban da ilimi, kuma malaman mu na Nijar gabaki ɗaya, Ubangiji Allah ya ƙara tabbatar da digadigan ku akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ci gaba da gayin qala Allahu qala Rasul. Dan Allah dan Annabi, malaman mu, ba ina nasiha a gare ku ko ina muku gyara, a'a, ina ganin wani abu ne wanda yana iya zama matsala ma akan mu matasa, saboda yanzu muna wani zamani na salula, wani zamani na portable, na TikTok, wani zamani na Facebook. To wallahi wannan zamani mu ba mu fatan abin da muke gani na faruwa a makwabcin ƙasar mu, yaron da bai kai ya kawo ba ya fito ya ci mutuncin malami, yaron da bai kai ya kawo ba mu accept wala. To dan Allah dan Annabi, zazzafan aqidan nan irin na wajajen Najeriya haka, malaman Najeriya, dan Allah kai ba ku sha'awa, ku ci gaba da biya su akan abin da suke yi, har matasan mu su ma su gani. Saboda mun sani mu ma a Nijar muna da izala, muna da dariƙa. To dole ne zaka gani in malamin izala yayi wani abu ga malamin dariƙa, shi ma wannan ɗalibin na dariƙa shi ma zai ƙoƙarin ɗauka. To dan Allah dan Annabi, a bakin ku muke jin wannan kalma ana cewa falyaqul khairan aw liyasmut. To dan Allah mu rinka yin aiki da ita. Idan ba za mu iya gayin alkhairi akan mutum ba, to mu ja baki mu yi shiru. Wallahi malaman Niger kaf Afirka ta shaida an san ku da qala Allahu qala Rasul, ba a san ku da wane ya ce wane ya ce ba. To dan Allah dan Annabi, muna kira ga shugabanninmu, muna kira ga sarakanmu da dattawanmu, dan Allah dan Annabi, wannan abu ayi ƙoƙarin shawo kan shi, ayi ƙoƙarin kuma hallo ɗaukan mai mataki a tsaida shi, saboda matasanmu masu zawa a yanzu da mu da muke raye yanzu, saboda abu ne wanda in ya ci gaba, in ya ci gaba ba zai haifi mana ɗa mai ido ba. A matsayina na ɗanku, almajirinku, dan Allah dan Annabi a gyara. Ya kamata a tsayar da shi, bakin nan ya isa, a tsayar da shi, a tsayar da shi, dan Allah dan Annabi. Ba umarni ba ne, shawara ce. In muka
Idan ya mutu akan bid'a, wallahi ba zan yi masa addu'a ba. Kai, idan mahaifiyata yau za ta mutu akan bid'a, na rantsa da girman Allah ba zan yi mata addu'a ba. Babu ko rakiyar ga wata ba zan je ba. Zan je in ci gaba da sabgar kasuwanci na ne. Me ya haɗa ni da ita? Tana yar bid'a. Ka gane cewa addinin Musulunci, aqida ta alwala wal bara wajibi ce sai an tabbatar da ita. Abu Ubaida, Abdullahi Amir bin Abdullahi bin Jarrah ya kashe mahaifinsa a yaƙin Badar, kuma manzon Allah saboda wannan ya ce li kulli ummatin amin wa amiru hadhihi umma Abu Ubaida. Kai ne an ce ka kashe mahaifinka, mahaifinka yana aikata bid'a, ka kira ka zuwa ga ya bari, bai bari ba, kuma ka tsaya kana nema masa gafara. Ka tsaya kana ne, babu maganar ka. In ka nema masa gafara, kana nema masa gafara, ka zama mai sabo, sai ka tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda me? Saboda dan bid'a ne, mushriki. Ba a nema. Dukkan wanda yake Allah yana ko ina ya zama kafiri.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wato na ga bidiyon wannan yaron a sa'idin da muka ga mafiya yawa daga cikin al'ummomi suna ta yi mishi raddi akan wannan bidiyon da ya saki. To lallai tabbas wannan abin yi raddi ne, amma kamata idan za a yi masa raddi, a yi masa raddi na ilimi. Na farko dai, shi dai wannan yaron bai ma san suwaye iyayensa ba, don ko bai san ma kimar su da darajarsu ba. Domin Allahu subhanahu wa ta'ala yana ce mana: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ihsana, wato Allah ya yi hukunci akan kakka bauta wa kowa sai shi. Shine wahid, shine ahad, shine allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shine ɗaya, shine wanda bai haifa ba, ba a haife shi ba. Allah maɗaukakin sarki ya yi hukunci kada ka bauta ma kowa sai shi. Iyayenka kuma, abin da a tsakanin kai da su kyautatawa, sawa'un iyayenka musulmai ne ka kyautata musu, ba ma musulmai ba ne ka kyautata musu, ka kuma kyautata zamantakewa ka da su. Sannan ya tabbata a hadisi ingantacce, hadisin haɗin gwiwa, domin Bukhari ya ruwaice shi, Muslim ya ruwaice shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana: ridallah fi ridal walidain wa sukhudillah fi sukhudil walidain. Yardar Allah ta tabbata a cikin yardar iyaye guda biyu. A sa'idin da iyayenka sai ka yarda da kai, to Allah maɗaukakin sarki ma ya yarda da kai. Sa'idin da iyayenka suke fushi da kai, to Allah maɗaukakin sarki ma fushi yake yi da kai. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yana nuna mana menene girman mahaifa: ka kalle su da daraja, ka karrama su, kuma ka dinga neman yardar su, ka dinga neman albarka ta su, ka dinga musu biyayya, wato sahu da ƙafa a musulunce. Musulunci bai ainihin koyar da bijire ma iyaye ba.
Musulunci bai koyar da ƙin iyaye ba. Saboda haka wannan maganar da kake faɗa ƙin iyaye ne da farraƙa kan al'umma, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da tusa gaba bainal muslimina, tsakanin al'umman musulmi. Saboda haka wannan koyarwarka ta yi kama da ta khawarij, kuma koyarwarka ta yi kama da ta khawarij da ta Boko Haram, amma koyarwarka ba ta yi kama da ta ainihin Ahlus sunna ɗin ba. Tunda idan an ce Ahlus sunna, ai har ɗariƙa da ƙadiriya da waye duk sun shiga, domin dukkaninsu sun yi imani da Alƙur'ani kuma sun yi imani da hadisai ingantattu wanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa idan mahaifiyarka ‘yar bid'a ce, to ka gaya mana suwaye ‘yan bid'a a ta'arifinka. Iya ta'arifin su, abin da in sun ce ‘yan bid'a suke nufi, wallahi ‘yan ɗariƙar Tijaniya suke nufi, ‘yan ɗariƙar Ƙadiriya suke nufi, ‘yan Shi'a suke nufi. Daɗa wanda duk ba su ba, shikenan ɗan bid'a ne, bai iya addini ba, su kaɗai suka iya shi. Tun sama da shekara 800 ko 1000 Najeriya na ake addini, har abin da ya zo izo shekara 100 ko ya zo zamanin su Shehu Usman bin Fodiyo, da ya gangaro ya zo har yanzu, dukkansu wanda ba ainihin doron fahimtar ka suke ba, duk yan bid'a ne. Shin menene bid'an nan? Kai karan kanka ƙarya kake. Ina rantsuwa da Rabbul Izzati, ina rantsuwa da Rabbul Ka'abati, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yaro yana aikata bid'a. Har ga Allah, wallahi na rantse, in akwai Qur'ani, billahi allazi zan daga, ko ya fito mu yi mubahala da shi, mu daga Qur'ani in rantse akan yana bid'a. Shi in ya isa ya rantse ya ce baya aikata bid'a. Billahi allazi da jahannama ta yi ba. Waye kai? Addini nan na Allah faɗi yake da shi. Abubuwa nawa ne ka ƙara a cikin addini wanda manzon Allah bai ƙara ba? Abubuwa nawa ka rage a cikin addini wanda manzon Allah bai rage ba? Abubuwa nawa wanda manzon Allah ya umarni ba kai ba? Abubuwa nawa ne wanda manzon Allah bai umarni ba kai? Kai karan kanka, hatta littafin nan da ka riƙe a gabanka, wallahi manzon Allah bai riƙe kowane littafi bai duba. Sahabban manzon Allah kaf ba wanda ya riƙe littafi haka ya duba. Riƙe shi da wannan littafin gaban naka wanda ka sa shi, wallahi bid'a ne, kirkirarren abu ne wallahi, wanda sahabbai duk ba su san shi ba, manzon Allah bai san shi ba. Wani ɗan bid'a ne ije ya rubuta shi, ya yi shi kamar yadda ka ɗauke shi. To wannan shi ne abin da yake nuna maka cewa bid'o'in suna da yawa. Kuma sannan a karan kanka, na sha in faɗa a kafa ta midiya. Na farko mukan ce wato bid'o'in na sun yaɗu, akwai bid'o'i diniya wanda sun shiga cikin addini da yawa. Tun daga farkon kiran sallah ana samun bid'a, wajen auqatus sala, tun daga abin da ya shafi bahara ana samun bid'a, abin da ya shafi alwala cikinta ana samun bid'a, abin da ya shafi sallah, abin da ya shafi azumi, abin da ya shafi zakka, abin da ya shafi duka abubuwan ibada, hatta wankan janaba da taimama da sauransu. Wallahi akwai bid'o'i jibga jib, wato buhu buhu jibge. Ka je ka nemi Ihya'us Sunna ta Shehu Usman bin Fodiyo ka karanta, ka je ka nemi Al-I'tisam na wajen Imam Shatibi, littafan da suka yi magana akan bid'o'i, ka je ka karanta ka ga yanayin yadda bid'o'i suke a cikin addini. Wannan bid'o'in da suka shiga, billahi allazi kai baka isa ka tsarkake ka daga barin fadawa cikin su ba. Yasa in ka ce za ka yi addini ka dinga zagin mutane, kana jifan su da alƙab, wallahi sai ka zo ga Allah sannan mizani ya canza. Kana zaton ka yi aiki mai kyau, ka zo ka iske aikin ka gabaki ɗaya lalace. Saboda haka a fagen da'awa ba haka ake koyarwa ba. Yaro, ka je ka samu malama, ka je ka zauna tukunna ka yi karatu. Allah yana cewa wa qulu lin-nasi husna, in za ku yi ma mutane magana ku gaya musu magana mai kyau. In aka ce wato linnasi mutane, to duk mutane sun shiga, sawa'un musulmi ne ba musulmi ba ne, duk wanda za ka yi zance da shi ka gaya masa magana mai kyau. Manzo Allah ya yi mu'amala da Yahudawa, ya yi mu'amala da wa'anda ba musulmi ba, wanda ba Yahudawa ba. Manzo Allah kuma ya yi makotaka da wanda abba Yahudi. Manzo Allah kuma bai taɓa cutatar da wani ba ko da da kalma. Kai kuma yanzu in ka fito ko da kalma ka cutar da mutum, sai Allah ya saka mishi. Kun hargitsa addinin musulunci, kun ji ma addinin musulunci da baibayi, kun hana ya tafi. Wannan da'awar banza ce.
Wanda sun kafi ka zafin kai, duk ga su nan sun riƙe makamai na sai an yi addinin nan, ga su nan Sambisa, ga su nan a duniya sa da ƙa'ida su wane ne, duk sun gama shirman su. Abinda duk suke nufin gashi bai tabbata ba, sun kashe kansu, sun sa an kashe al'ummar musulmi siddan, jini ya kwarara a banza, daidai da ƙawa'idi shari'a su sun kasa tabbatar da ita. Zahir kanka na banza ne na yanzu. Duk wani wanda zai nuna kishin kaifin kishin addini, ƙaryar banza ce. In kai kana kishin addini, ka je kai da kanka, kai mana. Sai ka zo ka dinga maganganu, kana ainihin cin mutuncin iyayenka, kana cewa ko uwarka ko ubanka da kai baka san darajar su ba. Anya kuwa kai iyayen nan naka ko ka san darajar su kuwa? Ka ko karanta menene su wane ne iyayenka? Ko ka karanta ko abin da manzon Allah ya faɗa akan iyaye, ko kuma abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa akan iyaye, ko kai mashirmaci ne? Saboda haka addinin musulunci fa yana da tsari, kuma sannan addinin musulunci yana da mataki bayan mataki. Kowane irin mutane da gwargwadon yadda ake magana da su, da gwargwadon kuma yadda ake tunkarar su a yi musu wa'azi. Amma wannan irin fitina irin ta wa'annan yaran da suka taso yanzu, kaga wancan ya zo ya faɗi mummunan magana, wancan ya faɗi irin ƙyanƙyasa kenan, babu tarbiyya. Duk mutumin da zai iya gaya ma iyayen shi haka. Har ma na ji akwai wani yaro wanda ya fito yana ɗaure ma wannan gindi, bai ba wanda za a so a ce iyayen shi wai 'yan bid'a ne, wai haka shi ya fara. Dan haka wannan yaro wai yayi gaskiya. To an ce iyayenka 'yan bid'a, wace bid'a? Kawai an ɗora ku akan kawai abin da ake nufi da bid'a shine wa'anda ba ku ba. Kuma Allah maɗaukin sarki yana ce mana: "Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa." Allah yana cewa kar ku ma kanku taskiya, ku ɗauka kun fi kowa. Allah shine mafi sani ga wanda ya fi tsoron Allah. Kuma dukkan ayyukan da zaka yi sai ka sa Allah a ciki, sai ka sa Allah a ciki, domin in ma yaudara kake, shi Allah ya sani. Domin inna Allah ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana duba zukatanku da aikin da kuke aikatawa ne. Saboda haka wallahi ku yi hattara wajen zagin mutane, wajen cin mutuncin mutane. Wallahi mutum ya je lahira je iske aikin shi ya zanto haba'an mansura, aikin ka ya zanto aikin banza, ƙura abin watsarwa. Saboda haka mutum ya hattara akan sa. Addini ba wasa ba ne. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ce wadda take marhumiya. Ku zo ku dinga kafarta al'umma, mutane suna sallah, suna azumi. Qur'anin da kake tutiya shine akan kowa, hadisan da kake ƙarya da su su ne akan kowa, duk wani littafin da zai ka je ka kawo na malami su ne akan kowa, kuma su ne ake karantawa. Ba wani baƙon abu wanda zaka zo ka iya kawo ma mutane. Duk wannan littattafan da kake gani, ka ɗauko wancan ka karanta, wane ne wancan ya ce kaza, ba baƙo a wajen mutane. Duk wannan kuma malaman da kuke cewa wai malam wani ya ce kaza, wancan duk an yi su a Najeriya wanda sun fi wa'annan ma daraja wanda kuke kawo mana. Illa iyaka kawai kun je kun samo wasu malaman ƙasashe sun je sun shawo wahabiyarsu, wahabiyancin su, da wasu sun je sun ɗebo maganganun banza cikin Alƙa'ida, kuna zuwa Najeriya kuna rawwaja mana irin wa'annan maganganun, kuna ɗora mana al'umma akan fitina, akan masifa. Saboda haka wannan shine, mutanen mu su yi hattara da irin wannan mummunar karantarwa, tunda ba mu da gwamnati, ba mu da shugabanni wanda za su tsawatar a janibin addini. Saboda haka wallahi summa tallahi al'umma ta yi hattara, tunda babu wanda zai tsaya yi magana akan addini. Yaran nan za su iya cin mutuncin kowa. Kaga yaro ya kafe mutumin da ya jika da shi yana cin mutuncin shi, sai a Najeriya. Saboda haka daidan mu Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai magana Ibrahim Sinana. Ok, na sake dawowa. Mu fa tunda aka taɓa mu, wallahi ba za mu bari ba. In sai mun ga gwamnati ta ɗauki mataki akan irin wannan iskanci da ake yi da sunan wa'azi. Irin wannan cin mutuncin manyan mutane da ake yi da sunan wa'azi. Wallahi ba za mu daina maganganun nan ba. Wai ko wani zagi ko wani wane, wai to, wai ku masu wannan zagin ma, masu cewa wai Baffa Hotoro yayi daidai, kuna gaya kuna fafaɗan wasu maganganu. To wai ku kuna jin muna tsoron zagin ku ne? To zagi, to ka gaya min a Najeriya uban waye ba a zaga ba? Tun daga kan shugaban ƙasa, abin da ya yi kan mahaukaci da yake yawo akan titi, babu wanda ba a zaga ba a cikin wannan makafa. Ai shi duk wanda kaga ya fito yana zagi, to abin da ya iya kenan.
Mu dai a matsayin mu wanda ba ilimi ne da mu ba, amma sai mun tabbatar da wannan zage-zagen da cin mutunci da ake wa iyayenmu da malamanmu. Wallahi malamai sun daina shi. Ta bakin yaro Aminu J Town ne da ya ce masussuka na kora hadisai, ku masu kiran kanku Ahlus Sunna kuna tabbatar da su. Da zagi da duk wani zagi da zaka gani ana yi a wa'azi a wajen cin a cikin addinin nan namu na Musulunci, billahi lazi ba wasu ba ne suka kawo shi, masu ƙaryar sunna ne. Ko me za ku ce sai mun faɗa, kuma sai mun tabbatar wa da gwamnati wannan zage-zagen shine masomin abin da yake kawo ƙin zaman lafiya a wannan arewacin Najeriya tamu. Da irin wa'annan malaman aka haɗa baki aka zo aka haddasa mana rashin zaman lafiya a arewa. Sai mun faɗa wallahi. Kuma mu duk wani zagi da za ku yi, mu kamar fasaha kuke daɗa ƙara mana, wallahi tallahi. Amma ba za mu yadda irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, ya rasu, wani tsinanne ɗan iska wanda har ya gama rayuwarsa ba zai faɗa hannun jikokin jikokinsa mutunci irin na jikokin jikokinsa ba, ya fito ya zage shi daga mutuwarsa a ce wai ba za mu yi magana ba. Ana kwatantawa wai lokacin da aka zage Dr. Idris da ya mutu. To irin zage-zagen da Dr. Idris yake wa malamai da irin Dahiru Bauchi, Dahiru Bauchi yana irin wannan maganganun ne? Sannan dan mun kawo togaciya daga kan Dahiru Bauchi a ringa cewa mu yan ko ma me za ku kai mu, wallahi sai mun kawo wannan maganar in Allah yadda, kuma sai gwamnati ta karɓi maganar mu. Duk malamin da zai fito ya zagi, duk malamin da zai fito ya zagi a wajen fatawarsa wai dan ba aqidar kuɗe ba, wallahi tallahi sai gwamnati ta fara ɗaukar mataki a kansu. Akwai wani malami ma a Nijar, bai isa ya zagu malaman yan Nijar ba. Wani na nan yana manta sunan sa, wani na za ga shi kamar wani da wani jange mu, wani firgitacce yana nan, dan Nijar ne, matsiyacin banza, matsiyacin wofi. Ya fito yana magana. Ni ban san, ka san bana sa hoton mutum saboda bana son ya daɗa yin wani trendy. Dan Nijar ne dai, dan Nijar ne, yana nan tsinanne. To dan kutumar ubanka kai malamin, in Dahiru Baucin ya rasu sai ka kai shi wuta, in wutar ta ubanka ce. Wannan malamin na Nijar, zan binciko sunansa sai na yi tuwaye. Ai ta inda mu gode wa Allah, aljannan nan da ake magana da kuma Islamic ɗin nan da mu musuluncin nan, babu wanda ya kawo mana shi. Babu wanda aka ce an ɗora wa shi. Wanda ya kawo shi Balarabe ne. Wanda ya kawo shi Balarabe ne, kuma sai da musuluncin ya tsallaka ruwa sannan ma ya zo mana. To alhamdulillah, duk yanda za ku kafirta mu da yanda za ku kai mu da wanda ya, tunda mun san mu hanyar da za a shige a tafi aljanna ma babu kai a wajen, to kuma ta me za mu ringa da? Amma kuma magana ce sai mun faɗa. Kai kuma wannan malamin da kake wannan maganganun dan Nijar nan, in baka fita daga sabgogin malamanmu na Najeriya ba, wallahi tallahi ranka in yi dubu sai ya ɓaci. Matsiyacin banza, tsinanne. Kana magana ko wani kana magana banza da magana wofi wanda baka da wuta baka da aljanna. Ko jama'ar da Tsahir Bauchi ya tara ma anan ma ya ciri tuta, wallahi ya ciri tuta. Allah ya haɗa shi da masoyinsa Annabi Muhammadu, insha Allah. Sai za ku yi ana magana kuna kawo mana wani tunani, ana neman a kawo zaman lafiya, kuna kawo mana wani tunani. Yanzu kun fara kyankyashe yara. Kyankyasar da kuka yi wannan karin ba za ta yi kyau ba. Babu wani yaro da zai zo yanzu. Da kun yi wannan kun ci bulus wancan lokacin. Ai iyayenmu ne da kakanninmu su ƴan son zaman lafiya, amma yanzu duk wani shege da zai zo ya ringa mana wai, ka ji wani tsinannen yaro ma da naje yana fatawar ko uwarsa ce ta mutu, in dai tana menene, tana biɗa, wallahi ba zai ji ba. Shashashan banza, shashashan wofi, wanda baka san darajar uwa ba, tsinanne, an cusa ma bakar aƙida. To kuma akan wannan abin zamu fasa, kuma da wannan abin zan jawo hankulan ƴan uwanmu ƴan ɗariƙu. Dan in ma mun ni na daina cewa ni ba ɗan ɗariƙa bane, amma duk inda za ku kai ni ku kai ni, tunda ni dai as long as na yarda da kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na yarda da wannan, na yarda da azumi, na yarda da sallah, duk abubuwan da Allah ya kawo su rukunan musulunci nan guda biyar na yarda da su. To ka daɗe baka kafirta ni ba, amma yanzu ku ji wani yaro fa da yake cewa ko uwarsa ce uwa, billahi allazi la ilaha illa huwa. Abin da yasa ne bidiyo ne, ina cikin duba TikTok ina naga wani bidiyo, naga wildlife, irin tashar nan ta dabbobi.
Wata karya an ɗauko 'ya'yan damusa guda biyar an saka mata, tun ba su buɗe ido bai take shayar da su. Wallahi in da ta suka girma aka nuno bidiyon ta a tsakiyar su, ita kaɗai ce kankanuwa. 'Ya'yan damusan nan sun riƙa sun zama manya. Wallahi in suna faɗa, in tayo kansu guduwa suke yi, saboda kawai ƙarfi na uwa da Allah ya bata. Ta kama wannan ta yadda shi gefe, kuma bai isa ya rama ba, domin ya sha nonanta, ya sha nonanta. Ka duba daraja ta uwa, dabba ma ta san uwa.
Incoming call.
Dabba ma ta san uwa.
Incoming call. Incoming call. Incoming.
Dabba ma ta san uwa, dabba ma ta san uwa, ballanta da mu bil adama. Duk wanda zaka ga yana mummunan kwatance da uwarsa, to tsinanne ne tun a duniya wallahi. Uwa ta ɗauke ka a ciki wata 9 ta shayar da kai, inda son kashe ka take ba za ka samu ilimin da kake zo ba, tun ta kashe ka. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan muguwa aqida, Allah ka yayi mana ita, Allah ka yayi mana ita. Kuma a ma Malam Yahaya Masussuka, Ubangiji Allah ya kara ma nisan kwana mai albarka. Wani ma abokina ma ba shi kaya ya ce wai ni dan tatsine ne. Wallahi mu ba ni ba, duk inda za ku kai mu, in dai akan irin wannan mummunan fatawan ne da kin ganin daraja Annabi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dan tatsi ne ma. Duk wanda za ku kirawo mu, ku kirawo ni, ku kirawo ni. Ni dai na san soyayya ta da Annabi ba za ta bari ba inda za ku je wallahi. Eh, in ka gaya mana hadisin da bai mana daɗi a kunne ba, mu fito mu caccake ka. Har gobe mun gaya muku, mu in za ku ɗauko hadisan Annabi Muhammadu, ku gaya mana masu daɗi a kunnen mu, ba irin hadisan da kuke gaya mana na yanzu ba wanda ba ma son daɗi. Wannan ba za fa a kai lokacin da wallahi malami in kana wa'azi kana taɓo Annabi, wallahi kana tsakiyar wa'azi za ka ga an jawo rawaninka wallahi. Yara sun fara tursasa ka wallahi, saboda soyayya Annabi wallahi ba ƙarya bace wallahi. To wai kafiri ya kare Annabi ma, ballantana mu da aka haifa a musulunci. Dabba ta kare Annabi, ballantana mu da mu ɗan bil adama. Ai ƙarya ne. Ku je can ku yi ta yi. Kuma irin su Malam Yahaya Masussuka sun fara fitowa kenan. Wallahi zaman lafiyan nan, ritaya dole nan sai an yi ta. Kuma zaman lafiyan nan da aka samu iyayen mutum fil azal, mai aqida sai je aqida, wa'azi ka je kai iya fahimta ka, wanda Allah ya baka kashi ya shigo ɓangaren ka, wannan falillahi hamdihi. Amma banda zagi da cin mutuncin mutane, banda zagi da cin mutuncin mutane. Duk mutum malamin da zaka yana zagi yana cin mutuncin mutane, ya neman trending yake, followers yake nema wallahi, followers yake nema. Yanzu ba ga Baffa Hotoro nan ba, lokaci guda yanzu ya yayo hoɓɓasa, daman neman abin da yake so kenan, mutane su ci kansa, kaga ai followers sun sa za su karu. Allah ya tsine muku albarka. Duk wanda baya ƙauna Annabi, baya son zaman lafiya, Allah ya tsine masa. Sai an.
Yanzu misali babarka sai ta haifi ɗan Tijjaniya, ta haifi ɗan Ƙadiriya, ta haifi ɗan Izala, ta haifi ɗan Shi'a. Kowa ya ɗebo mutanensa an zo jana'iza. A na gani ne, shi yasa na gaya muku. Na ga jana'izar da aka yi haka. Da wannan ya ce ai kaza, wannan ya ce shi kaza za a yi, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza za a yi. Sai aka ce to yanzu abin da za a yi, kowa ya nasa. Ko? Sai kowa ya nasa. Aka zo sallah nan ma kowa ya kawo limaminsa. In Izala sun zo da limamin da suke ga shi uwarsu shi zai mata sallah. Waɗannan su ma 'yan Shi'a sun kawo, 'yan Tijjani sun kawo, kowa ya kawo limami. Kun san ƙarshe abin da ya faru? Sallah huɗu aka yi mata. Na? Na ga abu mamaki a ranar, eh? To ni ne mai karɓar sallah. Kaji wai ta yi, to ni ne mai karɓa? Ai labari kawai da ke baka na abin da na ga faru akan ido na. Amma ta yi ba ta yi ba, an karɓa, wannan kuma tsakanin Allah ne da mamacin da mai kuma ko an karɓi sallar su ko ba karɓi sallar su ba, bai da alaka da gafarar da Allah zai mata. Allah ga dama mata gafara akwai wanda ba ma san su mutu wala abu sallah, amma Allah ya sa su aljanna. Ko zuwa haka wannan tsakanin bawa ne, in mutum ya riga ya rasu to kuma yanzu kes din ya tashi daga duniya ya koma gaban Allah. Mai wutar da aljanna mutumin ya tafi gurinsa koma waye. Yanzu duk maganar da zaka faɗa katsalandan ne. Yawwa, magana ta ƙare, an je gaban Allah. Shi ya san inda zai saka bawansa. Amma an ka ce wa Allah ga yadda kake so yawa ne, to ka shiga haƙƙin da ba naka ba. Ka kuma wuce gona da iri, ka kuma kutsa inda ba a kutsawa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kun ga wannan bidiyo na Sheikh Malam Aminu Daurawa, Allah saka mashi da alkhairi. Ire-iren rikicin da al'ummar mu take da shi na addini, wato hatta kai ma yana ba da wata kissa, wadda kissan nan ta faru fa a Najeriya ne, ba wai a wata ƙasa ba. Mace ce ta haifi ɗan Izala, kuma sai ta zo ta haifi ɗan ɗariƙa, baƙadiri, ɗan Shi'a. Sai kuma Allah maɗaukin sarki ya zo ya yi mata wafati. To yaya za a yi a cikin wannan rabe-raben kai? Makwafin a haɗa kai ga baki ɗaya duka kowa da al'ummarsa a tattaru a yi mata sallah, kaso mai yawa na al'umma ya zanto sun sallace ta, ta fa'idanti da wannan lada na taron al'umma. Ta siffanta da hadisin da manzon Allah ya nuna mutum 40 ko 100, duka ruwayoyi sun zo, inda sun ka sallaci gawarka suka nema maka gafara, to Allah zai gafarta maka. Matukan mutanen nan mummunai ne, mutanen kirki. Amma ni kowanne sai ya ja al'ummar sa gefe, wanda ya je sallah, wanda ya je sallah, wanda ya ja al'ummar shi aka je aka yi sallah. To yanzu ta wace ce zaka ce wani ma a nan take sai ma Malam Daurawa tambaya, to wace sallah ce ta karɓe? Ce a shi ba Allah ba ne, bai sani ba, kuma Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Yanzu da zaka je ka samu ɗan hawa'i, wani mai son zuciya, ka ce mishi to sallar waye ta karɓa a ciki, sai ce ma ta wani, saboda addinin nasu ne, ko wuta tasu ce ko aljanna tasu ce. Sai ya kai har ma kana yama Allah karan tsaye akan abin da ya shafi lamari na Ubangiji, abin da bai shafe ka ba. To wannan abin kenan. Mu yanzu Najeriya mun samu kanmu a wata ƙasa wadda yake ga mutane suna sa addini, amma babu jagorori na addini wanda za su tsawata akan yadda al'amuran addini suke tafiya a ƙasar Najeriya. Akwai, muna da ƙungiyoyi, kuma muna da sarakuna, muna da 'yan siyasa, muna da gwamnoni, amma kuma duk aikin banza ne. Wanda yake duka irin wannan abubuwan da yake faruwa, ko ka sani ko baka sani ba, to ina baka tabbaci Allah Maɗaukakin sarki, duk wani gwamna ne kai, duk wani shugaba akan wannan al'amuran, wallahi sai Allah ya tanke shi ranar kiyama akan wannan kawai. Wallahi ya isa Allah ya saka wutar jahannama. In dai har kana da ikon da zaka iya magance irin wannan shedanci da fitina da ra'ayin riƙau na banza na wofi na rashin dalili, kuma ka bari al'umma ta dinga bakauniya, ta ɗau hannunta na hagu akan na dama, ta maida na dama na hagu bisa kan san rai, kuma aka ja baki aka yi shiru, to Allah subhanahu wa ta'ala tabbas wallahi sai ya kama ku da wannan laifin da ba ku isa ba ku kwaci kanku. Kowace gwamnati daga cikin gwamnatocin da ake yi, idan Allah ya baka shugabanci, to ya baka wuƙa da nama. Kullu ra'ayin mas'ula an ra'iyatihi. Duk wani mai shugabanci sai an tambaye shi akan kiwon da ya yi ma talakawansa ko al'ummarsa. Matuƙar ka yi abin da yake mai kyau, to fa lillahi alhamd. Amma matuƙar ba ka yi mai kyau ba, to wallahi za ka ga abin da bai da kyau. Shi yasa za ka gani a yanzu wannan ƙungiyar sarakunan Arewa ga su nan yanzu duka kowane sarki daga cikin sarakunoninmu ba mai iya buɗe baki ya yi magana akan al'ummarsa, babu. Kowane irin gwamna daga cikin gwamnonin nan ba mai iya buɗe baki ya magana akan al'ummarsa. Su dai in kasafin kuɗi ne ko siyasar su, sunan suke da fawa. In kana so ka ga fawar su da ƙarfinsu da izzar su, taɓa mulkin su yanzu za a nuna maka, a murƙushe ka yanzu nan, a murƙushe ka abu ne mai sauƙi wanda ya fito sauƙin ci a wajen wa'annan mutanen. Amma duk iya shegen da za a yi, in dai ba mulkin ka taɓa ba, to ba su ba kai, ka je ka yi abin da ka ga dama. Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu a arewacin Najeriya. An tusa ma mutane, an raba kai al'umma abin da ta ɓangaren addini. Ka ga gida ɗaya, wa da ƙani babu magana saboda wai wanda yana ɗariƙa, wanda yana Izala. Wa da ƙani ba magana saboda wanda yana Shi'a, wanda yana Ƙadiriya. An raba kai, an tusa gaba, an tusa ƙiyayya. Kuma dukkaninsu abin ban mamaki, in an mutu duk makabarta ɗaya ake zuwa abin da kowa. Kai ka ce wannan kafiri ne, amma kuma kana makwataka ga kabarinka ga nashi.
Mu kuma mun san makabarta wadda take ta mushrikai ko ta kafirai ya halitta ba ka je ka kai gawa ka je ka binne a wurin. Ya za ka haɗa musulmi da kafiri a makabarta guda ɗaya? Ai bai halitta ba, domin Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wala talbisul haqqa bil batil. Wannan kuma ya shiga, ba a cuɗanya ƙarya da gaskiya. Ba za ka zo ka cukuɗa wanda an musulmi da wanda ba musulmi ba ka ajiye su gu guda. Wannan awon naka da kiyasin ka duk da ya baɓatacce ne. Sa'an nan duk musulmin da zai iya furta la ilaha illallah a wajen mutuwarsa, wallahi manzon Allah ya faɗa, wannan shine hadisi na Aisha ƙul wanda ake awo da shi a gane mutum ya yi kyakkyawan ƙarshe. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi yana cewa man qala la ilaha illallah fi akhir kalamihi dakhala aljanna. Wanda duk ya ce la ilaha illallah a ƙarshen maganarsa zai shiga aljanna. To mutum ya cika da la ilaha illallah. Idan ka je a asibiti ko a marasa lafiya da yawa wanda zaka samu 'yan ɗariƙa ne sun cika da irin wannan kalma. Kaga mutum ya yi kalmar shahada ya rasu, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya rasu. Duk kalmomin da ake awo da su na mutum ya kyakkyawan ƙarshe da alamomi da ake gani, ana ganin su ga 'yan ɗariƙa, ana ganin su ga 'yan izala, ana ganin su ga 'yan shi'a, kuma ana ganin su ga 'yan ƙadariya. Ba wanda ba a ganin irin wa'annan alamomin kyawawa daga gare su in su zo mutuwa, ana samu da yawa. To kaga addinin nan tunda a wajen Allah, inna dina inda Allahil islam, addini a wajen Allah musulunci, ba wai izala ba, ba ɗariƙa ba, ba shi'a ba, ba ƙadariya ba, a'a, inna dina inda Allahil islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Kuma duk wanda yake wani abu wanda ba musulunci ba kuma Allah ba zai karɓi wannan abun ba. Allah musulunci ya sani. Shi yasa kake ganin annabawa kowanne yake gurin ya zanto musulmi, kowanne ka yake gurin Allah karɓi numfashin shi yana musulmi. Ya faru Annabi Ibrahim yana bayan shi wasici, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Yusuf da makamantansu, dukkaninsu kowa tawaffani musliman wa alhaqani bis salihin. Kowa abin da yake fata ke. Ba wai ka mutu dan izala ba, ko ka mutu salafiya, ko ka mutu wahabi, ko ka mutu dan dariƙa ko kadiriya ko wane ne, a'a, ka mutu kana musulmi shine mai abin da yake komai muhimmanci. Dan ka ce kana ƙungiya kaza amma abin da kake ya sha bamban da musulunci, dan ka ce kana kaza amma abin da kake ya hannun riga da musulunci, dan kana abu kaza kana cin mutuncin mutane, kana zagin su, wanda yake haramun ne. Sibabul muslimi fusu, zagin musulmi fasikanci ne. Ka zo kana haɗa alfasha kan abin da manzon Allah ya hana. In ayi magana ka ce wai malam wani ya ce, malam wani ne? Ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kana kawo mana wani malam wani. Muna ce maka ga sarki, kana ce mana ga bafadi. Muna nuna maka maciji, kana nuna mana kai. Muna nuna maka kogi, kana nuna mana hako. Muna nuna maka rana, kana nuna mana duhu. Haba bawan Allah, hankalinka ina ya tafi? Ina hankalinka ya bace, ina ya shiga? Saboda haka wallahi mu shiga taitayin mu. Wannan rabe-raben kan ba namu ba ne. Duk mutumin da yake da sa hannu wajen rarrabuwar ka al'umma ya tanadi hujjoji gamsassu wanda zai iya tunkara Allah da su, dan wallahi Allah ba zai barka ba. Kuma wajen Allah aka gane, ba wai tsayuwa wajen Allah ba wai tsayuwa wajen mutum ba ne. Ya alamu ka'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Allah ya san duk wani ido wanda yake bi ha'inci. Allah ya san duk abin da zukata ta kulle shi. Dan kar ka ɗauka wai abin da kake yi haka gaban Allah zaka iya mai. No. Saboda haka mutum ya kiyaye, innahu alimun bi zati sudur. Allah mafi sani, masani ne akan abin da yake cikin zakata ba cikin ƙirji. Allah ya sani. Allah yana ganin baɗininka kamar yadda yake ganin zahirinka. La yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Duk abin da yake ban ƙasa da wanda yake sararin samaniya, ba abin da yake ɓoye ma Allah, ba abin da yake ɓoyuwa a ce Allah bai san shi ba. Ya alamu ma fil barri wal bahr. Allah ya san abin da yake kan tudu, duk wani abin da yake sararin tudu Allah ya san shi, wal bahr, da abin da yake cikin teku, duk duhun ta ba Allah bai sani ba, abin da Allah bai sani ba. Komai Allah ya sani. Wa ma ya'lamu, kuma Allah madaukakin sarki ya alamu, wato Allah madaukakin sarki kuma shine ya riga ya san, ya alamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqati illa ya'lamuha. Ganyen itace ko na ciyawa ko na menene ba zai faɗi ba illa ya alamuha, face Allah ya santa. Kai, bari in gaya maka, ko ƙwayar hatsi wadda take cikin duhun teku ko take duhun ƙasa ko take ina ne, Allah ya santa. Dukkanin wa'annan labarin su yana cikin littafi wanda shike mabayyani. Saboda haka mutum ya hattara da Allah.
Ka kiyayi raba kan bayan Allah, ka kiyayi sharri ma bayan Allah, ka mai da al'amarinka ga Allah maɗaukin sarki. Babu ruwanka da irin wannan rikita-rikita. Kai ya zanto kana da sa hannu wajen ruguje al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Addini Allah yake, Allah ake yi ma. In ya ga dama ya karɓa, in bai ga dama ba ya mayar. Na kowaye ba mu yi ma Allah dole. To me ka a ciki? Ka daina shiga sha'anin bawa da Allah. Saboda haka wannan shine ƙarshen tunatarwar da nake yi muku a wannan bidiyon. Daidan mu Allah ka ba mu lada, kurakuran mu daga ciki kuma Allah ka yafe mana. Salam.